أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake dawowa a wannan hutu rabin lokaci. In ba manta ba, mun ɗauko magana ne akan abin da ya shafi wannan littafi na wato Man La Yahdhuruhul Faqih. Wannan littafi na Man La Yahdhuruhul Faqih na malamin Shi'a, ko in ce shine littafi na biyu wanda yake mai daraja na biyu a wurin 'yan Shi'a, wanda Sheikh As-Saduq wato ya wallafa. Littafi ne da ya haɗo kamar mujalladai guda huɗu, ko in ce gashi a mujalladi ɗaya amma ya haɗo mujalladi huɗu ne tare da shi. To wannan littafi na Saduq yana cikin littattafai da suke littafi ne da ya tattaro hukunce-hukunce ko hadisai na hukunce-hukunce da shi wannan Ibnu Babawayhil Qummi ya rubuta. Ibnu Babawayhil Qummi ɗaya daga cikin manyan malaman Shi'a ne wanda aka fi sanin shi da Sheikh Saduq. Ya yi da'awan cewa ya haɗu da wato Mahadi a lokacin gaiba kenan. Kun ga abu ne dai da da yawa daga cikin mutane za su ɗaukan shi maƙaryaci saboda wannan magana na cewa ya haɗu da Mahadi, Mahadin da kwata-kwata ma ba a haife shi ba. Amma duk da haka 'yan Shi'a Saduq suke ce mishi, wai mai gaskiya ko mai yawan gaskiya. Yanda malaman Shi'a suka kawo shi ne, sun ce babuka ne, adadin littattafan da ke ciki, adadul kitab na wannan littafi ɗin ya kai kitab kitab guda 176. Kuma adadin riwayat nashi suka ce ya kai 9,044. Kuma ya taƙaita ne daga cikin littattafai da yawa da ko kuma hadisai da yawa da ya haddace su, ya san su, ya karanta su. Daga cikin littattafai da suka shahara ya karanto su, ya koma ga hadisan da aka fi bukatansu. Kuma yadda ya faɗa a cikin littafin nan shine bai kawo ba sai hadisai da suke ingantattu. Kamar da yadda muka faɗa a littafin Usulul Kafi, a wannan ɗaba ɗin, ɗaba Al'amira, a shafi na 8 a muƙaddimar shi Usulul Kafi, shi ma ya ce littafin shi ingantacce ne, duk abin da ke ciki akan ingantacce ne. Haka shi ma wannan Man La Yahdhuruhul Faqih, shi ma a muƙaddimarsa ya kawo maganan cewa wato ba wai ya tattaro komai da komai ba ne yadda masu talifi suke, a'a. Ya ce walam aqsid fihi qasd al-musannifin fi iradi jami'i ma rawahu, ba na nufin tattaro duk abin da masu tasnifi suke yi, su tattaro komai da komai, a'a. Bal qasadtu ila iradi ma ufti bihi wa ahkumu bi sihhatihi, kawai na koro abin da yake wato za a iya ba da fatawa da shi, abin da zan ba da fatawa da shi kuma wanda na yi hukunci da ingancin shi. Bai kawo wani abu sai abin da yake ingantacce. Wannan a cikin muƙaddimarsa kenan, a shafi na 6 kenan yake faɗan wannan. A cikin wannan littafi ɗin na Man La Yahdhuruhul Faqih, shi ma tab al-Amira, duka an wallafa shi ne a 1429 bayan hijira, ko in ce 2008, ɗaba'an farko kenan. Kuma abun Al'amira littiba'a wa nashr wa tawzi a Beirut a Lebanon aka buga wannan littafi ɗin. Saboda haka kun ji abin da yake cewa duk abin da yake ciki ya yanke ingancinsa, Sai dai wani abun da yake bani al'ajabi shine, kun ga dai a nan mun yi maganan su malaman Shi'a suna maganan cewa adadin riwayoyin da ke ciki 9,044. Amma da na koma kuma cikin littafin sai na ga a'a, ba haka ba ne. Adadin riwayoyin da ke ciki ya kai 5,920 ne. Kaga an ƙara nawa? An ƙara kusan 4,000 aka ƙara ko? Kusan 4,000 aka ƙara, 5,920. Nan kuma gashi 9,040 da. To kaga sai an ƙara abubuwa da yawa a ciki shi ma. To ta ina aka samu ƙare-ƙaren? Allahu alam. Shi mai littafin da kanshi ya ce babukan da ke ciki ko kuma kitab ɗin da ke ciki kitab kitab ne guda 245. Amma sauran malaman Shi'a me suka ce? Suka ce adadin kitab ɗin da ke ciki 176 ne. Adadin kitab 176. Abuwa na kitab ɗin kai, abuwa na kitab ɗin, abuwabul kitab 176. Yake ce wa wuqufuhu, yawa gashi ce utarjimuhu bi kitab, na sa mishi suna kitabu man la yahduruhu al-faqih li yakuna ilayhi marji'uhu, don ya zama abin komawa gare shi, shi wanda ya nemi yayi kenan. Domin wani ne daga cikin ɗalibansa ya nemi ya tattaro mishi waɗannan hadisai ɗin. Wa alaihi mu'tamaduhu, ya zama shine abun dogaro a gare shi. Wa bihi akhdhuhu, shine zai riko da shi. Wa yashtariku fi ajrihi man yanzuru fihi, shi ma ya samu lada wanda ya yi dubi a cikin shi. Wa yansakhuhu, kuma ya nasakhta shi, ya kofe shi. Wa ya'malu bi muda'ihi, ya yi aiki da abin da ke cikin shi. Hadha ma'a naskhihi li akthari ma sahibani, wannan tare da ya nasakhce duk abin da mafiya yawan abin da ke tare da shi. Min musannafati, ma sahibani min musannafati wa sama'i halaha, sai ce wa riwayatiha anni, sai ce wa wuqufihi ala jumlatiha wa hiya mi'ata kitabin wa 45 kitaban. Ce kitab kitab 200 ne da 45, abin da ya faɗa kenan a cikin wannan littafin nashi. Idan ka zo ka duba sai ka samu kuma, wato idan yanzu muka buɗe misali a kitabu ɗahara ɗaya, kitabu saum, kitabu ɗahara ɗaya, ƙarƙashin shi kuma ya ka abu sala, kitabu ɗahara biyu, sai kitabu saum, kitabu saum biyu, kitabul Hajj uku, kitabu ziyarat huɗu, kitabul ma'isha biyar, kitabul nikah shida, kitabul talaq bakwai, kitabul hudud takwas, kitabul diyat tara, kitabul wasiya 10, kitabul fara'id 11. To kaga jumlan wato abin da yake a ciki yana na kutub. Wannan man la yahdhuruhu al-faqih kenan na Ibnu Babawayhi al-Qummi. Yace ba abin da ya ka a ciki sai abin da ya yarda da ingancin shi. Bayan shi kuma sai wato littafi na yawa shi Ibnu Babawayhi al-Qummi mun yi magana akan cewa ya rasu ne a shekara na 381. Ya rasu a shekara na 381. Sai littafi na uku, wato wanda shine ake cewa Tahdhibul Ahkam. Tahdhibul Ahkam Shi wannan Tahdhibul Ahkam gashi nan, wannan 1 to 5, wannan kuma 6 to 10. Gashi an hada na mujalladi 5, nan ma mujalladi 5, shine mujalladai kamar guda 10 kenan gaba ɗayansu. An tattaro su aka dunkule su ɗaya. Na wani malami ne na Shi'a da ake cewa At-Tusi, sunan shi shine Abu Ja'far Muhammad bin al-Hasan At-Tusi. Yawa, shekaran da ya rasu faƙada na haɓau sanat 460, shekarar na 460. To kaga shi wannan Abu Ja'far ɗin ana mishi laƙabi da Shekhu Ta'ifa. Ya yi Tahdhibul Ahkam ne wato saboda iya haɗa kan riwayoyin da suke masu tuƙa da warwara. Da yake addinin Shi'a hadisai, kowane hadisi cewa ya a cikin muƙaddimansa, kamar yadda za mu zo mu gani, ya ce ya lura a addinin Shi'a in ka samu hadisi ɗaya ya ce a yi kaza, to kuma sai ka zo ka samu hadisin da ya ce kar a yi kaza, duka a cikin addini ɗaya. Shi ne abin ya ɗaure mishi kai. Kai har yake cewa an samu da yawa ma daga cikin 'yan Shi'a da suka bar shi'anci saboda tufka da warwara da ke cikin wannan addini. Saboda haka shi ya yi wannan littafin domin ya fitowa ya haɗa kan hadisan da wato suke masu tufka da warwara ɗin. Bari mu karanto kaɗan daga cikin wato abun da ya faɗa, domin in kana karanta littattafan Shi'a. Bari mu karanto daga farko dai kaji. Ya ce: alhamdulillahi waliyul hamdi wa mustahiqqahu wa salawatuhu wa mustahiqihi wa salawatuhu ala khiyaratihi min khalqihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tasliman. Zakarani ba'd al asdiqa ayyadahu Allah. Bayan yayi godiya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga Allah subhanahu wataala, sai yake ce wasu daga cikin abokai sun yi muzakara da ni na ilimi. Ayyadahu Allah mimman ujiba haqquhu alaina. Allah ya kara mishi ƙarfi cikin wanda suke da haƙƙi a kanmu. Bi hadithin ashabina ayyadahumullah wa rahima as-salafu minhum, da hadisan mutanenmu magabatanmu, wato na Shi'a kenan. Wa ma waqa fiha min al-ikhtilafi wat tabayun, da irin abin da ya faru a hadisanmu na Shi'a masu tubka da warwara, saɓani da kuma nesa da juna, wal munafat wat tadad, wanda suna cin karo da juna, abin da ba zai yi su haɗu ba an haɗa su, masu kishiyantar juna, wat tadad, hatta la yakadu yattafiqu khabarun illa wa bi izaihi ma yudaddu. Har ma zaka samu bai zai yiwu ka samu hadisi ba ko riwaya na Shi'a sai ka samu wani kishiyan wannan riwaya. Wala yaslamu hadithun illa wa fi muqabalatihi ma yunafi. Ba hadisin da zai kuɓuta ko ƙwaya ɗaya ne sai ka samu wani hadisin da ke kishiyantan wannan hadisi wanda ke kore shi. Hatta ja'ala mukhalifuna zalika min a'zami tu'uni ala madhhabina, har ya kai waɗanda suka saba mana suke ganin wannan na daga cikin abu mafi girma da za a yi suka addinin mu na Shi'a. In ji shi, addinin su na Shi'a, ina faɗa da bakin shi ne. Hatta ja'ala mukhalifuna zalika min a'zami tu'uni ala madhhabina. Kaji ko shi da kanshi yana itirafi da wannan, har waɗanda suke saba mana suka yarda cewa ko suka tafi akan cewa wannan shine abu mafi muni a addinin mu da za a aibata mu da shi, shine tufka da warware a hadisan mu, hadisan Shi'a. Wa tatarraqu bidhalika ila ibtali mu'taqadina, har suka riƙa bata aqidun namu, suke ce aqidun namu ba gaskiya ba ne, suka bata. Wa dhakaru annahu lam yazal shuyukhu kum as-salaf wal khalaf yat'anuna ala mukhalifihim bi ikhtilafi alladhi yadinuna Allah bihi. Kuma suka ambata cewa malamanku da suka gabata da na ma wanda suka zo baya baya, ha, ba su gushe ba, ha, suna suka ga waɗanda suka saba musu ta hanyar saɓani, bi ikhtilafil addini alladhi yadinuna Allah bihi, suna saɓani a wannan addini nasu da suke bautawa Allah da shi. Wa yushanni'una alaihim bi iftiraqi kalimatihim fil furu, suna tsananta musu wurin wato sassaɓawansu a furu'a. Wa yadhkuruna anna hadha mimma la yajuzu an yuta'abbada Allah, an yuta'abbada bihi al-hakim, kuma suna ganin cewa wannan baya halatta a ce an bautawa Allah da abin da yake akwai tufka da warware a ciki. Wala an yubiha al'amala bihi al-alim, kuma Allah ba zai halatta masani aiki da abin da yake irin wannan ba.
Wa qad wajadna ashadda ikhtilafan min mukhalifikum, gashi mun samu matsanancin saɓani mafi girma min mukhalifikum, daga waɗanda wato suke masu saba muku. Wa aktharu tabayunan, wanda yafi haka, min mubayinikum. Wa wujudu hadha al-ikhtilaf minkum ma'a i'tiqadikum butlana dhalika dalilun ala fasadi al-asl. Samun haka ma yana nuna cewa asalin ma addini naku ƙarya ne. Hatta dakhala ala jama'atin mimman laysa lahum quwwa fil ilm wala basira bi wujuhi an-nazar wal ma'ani al-alfaz shubha. Har wasu daga cikin manyan malaman Shi'a wasu shubuhohi ta shigansu wanda ba su da ƙarfi a ilimi. Wa kathirun minhum raja'a an i'tiqadi al-haq, da yawan su ma suka bar addinin gaskiya, wai addinin Shi'a kenan, suka fita daga addinin Shi'a. Limashtabaha alaihi alwujuhu fi dhalik, saboda sassaba wanda riwayoyin Shi'a ya shiga musu duhu. Wa ajaza an halli ash-shubhati fihi, suka kasa warware shubuhan da ke cikin addinin Shi'a na wannan riwayoyin. Sami'tu shaykhana Aba Abdullahi ayyadahu Allah yadhkur anna Aba al-Husayn al-Haruni al-Alawi kana ya'taqidu al-haqqa wa yadinu bil imamati فرجع عنها لما التبس عليه الأمر في اختلاف الأحاديث وترك المذهب ودان بغيره. Yace malamina ya gaya mun, Aba Abdullah, Allah ya karfafe shi, ya ce akwai wani malami da ake cewa Abal Hasan al-Haruni al-Alawi. Wannan malami da ya kasance dan Shi'a ne, yana bauta Allah da Shi'anci. Da hadisan Shi'a suka rikita shi, kawai sai watsi da wannan addinin, ya watsar da shi, ya fita daga addinin Shi'anci. Ko kaga abin da a mukaddimar littafin nashi yake faɗa. Saboda haka ya wallafa wannan littafin don ya fito musu da fili. Hadisan Shi'a zai yi wuya ka samu hadisi ɗaya sai ka samu wanda yake cin karo da shi. Su da kansu ke faɗan wannan fa. To idan har tuƙa da warwaran har ya kai haka, a ce ba za ka samu hadisi ƙwaya ɗaya ba sai ka samu wanda kuma yake ci karo da shi, muna ji da bakin shi yake faɗan wannan. To kaga a ce akwai matsala sosai, akwai babban matsala. Don addinin gaskiya ba ta yadda za a riƙa samun tuƙa da warware a cikin shi. Allah ne ya gaya mana, walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da a ce addinin ba daga wajen Allah yake ba, wannan Alqur'ani, da an samu saɓani mai yawa. To amma daga wurin Allah yake Alqur'ani, shi yasa ba saɓani kwata kwata a ciki. To amma addinin shi saboda ba daga wurin Allah yake ba, shi yasa kake jin wannan tanakudin da tuƙa da warwaran. Inda wani ahli sunna ne ya faɗi wannan, yan Shi'a sai su tashi mishi su ce yana musu sharri. To gashi dai wannan malami ne na Shi'a kuma ya faɗi wannan batu ɗin. Ya ce zai yi wuya ka samu hadisi ɗaya addinin Shi'a sai ka samu wanda yake warware shi, kuma duka addini ɗaya. Wannan bai isa dalili na nuna cewa wannan addinin ba gaskiya ba ne? To saboda haka lallai yana da kyau mu izina, yana da kyau mu izina. Mun ji Kafi abin da ya faru da shi, ga Man la yahduruhu al-faqih, mun ji ga abun da yake cikin shi. Ga shi wannan Tahzibul Ahkam ya shaida mana cewa ba zai yiwu addinin shi aka samu wani riwaya guda ɗaya ba sai ka samu wanda ke kishiyantar shi. To shine wannan littafi Tahzibul Ahkam, wato don ya daidaita al'amura. To abin ya daidaitu? Ai ba zai taɓa daidaituwa ba, bayan da zai daidaitu. Saboda haka a nan gaba kuma insha Allah za mu ɗauko wato littafi na cikato na huɗu daga cikin Alkutubul Arba, sai mu yi bayani akan shi. Saboda ana nuna mun lokaci yayi, insha Allah wannan za mu dasa aya, sai kuma idan Allah ya kai mu wani jikon za mu ɗora akan inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه